Shugaban Majalisar Malamai ta Ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunnah, Izala, mai hedkwata a Jos, Sheikh Sani Muhammad Yahaya Jingir, ya ɗebo ruwan dafa kansa. Kalaman da shugaban ya yi a kan mataimakinsa Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun, wai dan ya karɓi baƙuncin Peter Obi, ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party a shekara ta 2023, sun haifar da cece-kuce sosai tare da kuma yamutsa hazo. Sheikh Jingir ɗin da ya siffanta mataimakinsa a matsayin mahaukaci kuma munafiki, saboda a cewarsa don me yasa zai tarbi ɗan ƙabilar Ibo wanda su ne suka kashe su Sardauna. Waɗannan kalaman nasa sun yi nauyi matuƙa, wanda shi ma watakila zuwa yanzu yana da na sanin furta su. Tuni dai social media ta ɗau ɗumi, wasu daga cikin malamai ma sun fara tsokaci akan wannan batu. Harta Solomon Dalung, tsohon minista a gwamnatin Buhari, shi ma ya yi tsokaci tare da kira ga Sheikh Jingir ɗin.
Matsalar ƙasar nan wallahi malamai, malaman musulunci su ne matsalar Najeriya. Idan ka saita su, Najeriya za ta saitu. Kamar yadda ina kira ga malamai masu daraja, iyayenmu, bai kamata su dinga amfani da irin waɗannan kalmomi a junansu ba. Malam Yusuf Sambo malamin addini ne, yana da daraja a cikin al'umma. Malam Sheikh Sani Yahaya Jingir malamin addini ne, yana da daraja a addinin musulunci. Amma wallahi duk lokacin da aka ce irinsu su ne za a fito ɗaya yana cewa ɗaya mahaukaci a social media, to al'ummarmu ta gama, an gama da wannan al'umma, ta ƙare, sai dai wata. Yaushe za ku gyara mu? Yaushe za ku saita mu? Da irin wannan ne za ku saita mu? Da irin wannan shine za a kai musulmai ga cin nasara? A ce wai malami wanda ya kai dattijo irin Sheikh Sani Yahaya Jingir, a ce bai san hatsarin ka zargi mutum da kisa ba, ka zargi Peter Obi da cewa shi ya kashe Sardauna, kana za ka jawo mana bala'i a ƙasar nan wallahi. Wallahi waɗanda suke kusa da Malam Sani Yahaya Jingir su daure su gaya masa gaskiya, kar ya jawo bala'i a Najeriya. Kuma muna ba wa Malam Yusuf Sambo haƙuri, don Allah shi ya ɗauki dattako, kar ya mai da martani, kar wani mabiyin Malam Yusuf Sambo ya mai da martani. Su kuma 'yan social media, don Allah su yi haƙuri, kada su dinga haɓaka irin waɗannan zantuttuka a cikin al'umma. Allah ya sa mun dace.
Ga abin da Solomon Dalung ɗin yake cewa a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Facebook. Ya ce Allah wadai da maganganun Yahaya Jingir kan ziyarar Peter Obi ga Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun. Furucin Sheikh Sani Yahaya Jingir dangane da ziyarar Mr. Peter Obi da ya kai wa Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun abin takaici ne matuƙa, kuma ya kamata a masa Allah wadai daga kowane ɓangare. A matsayinsa na dattijo kuma malamin addini, ya kamata ya yi taka tsantsan da hikima a kalamansa na bainar jama'a, musamman waɗanda za su iya haddasa tashin hankali da barazana ga haɗin kan ƙasa. Shekaru da gogewarsa ya kamata su zama ginshiƙi na samar da zaman lafiya da fahimta, ba tarkon da zai hargitsa zaman tare da ake yi ba. Abun baƙin ciki ne yadda ya zarge-zarge masu nauyi wanda ba sa da tushe akan fitattun mutane da kuma wata ƙabila gaba ɗayanta. Wannan rashin adalci ne, sannan kuma ba su dace da mai matsayi irin nasa ba. Ci gaba da amfani da da'awa a matsayin makamin siyasa da Sheikh Jingir yake yi yana nuna hatsarin da ke tattare da malamai na addini da suke tsoma baki akan harkar jam'iyyu. Lokaci ya yi da za a haramta wa malamai shiga siyasar jam'iyyu kai tsaye, tare da tanadin hukunci mai tsauri ma duk wanda ya taka wannan doka. Dole ne a daina amfani da mambari da wuraren ibada wajen yaɗa son zuciya, ƙiyayya ko kuma rarraba kawuna ta fuskar siyasa. Ina kira ga Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun, Mr. Peter Obi da kuma ɗimbin magoya bayansu da su ɗauki wannan lamari cikin nutsuwa, haƙuri tare da fahimtar juna. Waɗannan zarge-zarge ba sa da tushe, kuskure ne kuma wani yunƙuri ne na ɓata musu suna da mutunci. Majalisar Ulama ta ƙasa dole ta ɗauki matakin gaggawa kan Sheikh Jingir. Ya wuce iyakokinsa na addini kuma yana barazana ga zaman lafiya. Tabbas a cikin waɗannan maganganu da Solomon Dalung ya faɗa akwai masu muhimmanci da ya kamata a yi taka tsantsan A kuma sake duba lamarinsu. Abu ne mai matuƙar girma yadda ya alakanta Peter Obi da maganar kashe Sardauna, duk da dai tabbas 'yar kabilan Ibo ne suka kashe su. Misali, an kashe su Sardauna ne da Tafawa Balewa a 1966, wato 1966. Shi ko Peter Obi an haife shi ne a 1961. Wato a lokacin da aka kashe Sardauna ma, Peter Obi yana ɗan shekaru 5 ne kacal a duniya. To kaga kuwa jingina shi da maganar kashe Sardauna abu ne wanda yake da girman gaske. Idan kuma ana maganar ƙabila ce gaba ɗaya, bari mu waiwayi ta'addancin da ƙabilar Yarbawa ta yi ma Hausawa 'yan Arewa. Akwai wata ƙungiya da ake kiranta OPC. Wannan ƙungiyar ta Yarbawa ce. Hasali ma ma'anar wannan OPC ɗin shine Oduduwa People Congress. An kafa ƙungiyar ne kuwa don kare muradun Yarbawa zalla. To amma wannan ƙungiya kuwa ta tsunduma rikici da Hausawa, domin a daga shekarun 1999 zuwa shekara ta 2000 sai da aka kashe ɗaruruwan Hausawa a Lagos. Misali, a ranar 3 zuwa 6 ga watan Maris ɗin shekara ta 2000, rikici ya harke tsakanin wannan ƙungiya ta OPC da Hausawa 'yan Arewa a Mile 12 da kuma Ketu da ke jihar Lagos, inda sai da aka kashe 'yan Arewa sama da mutum 50. Irin wannan rikici ya sake kaurewa a Oktoban shekara ta 2000 a Ajegunle, inda aka kashe Hausawa aƙalla mutum 25 zuwa 30. Haka ma a Disamban 1999 wani rikici ya ɓarke a Mushin da kuma Idi Araba tsakanin dai OPC ɗin da su 'yan Arewa, inda aka kashe 'yan Arewan aƙalla mutum 30. Haka zalika, a watan Fabrairun shekara ta 2002 wani rikici ya sake harkewa tsakanin OPC ɗin dai da 'yan Arewa a Mushin, a nan ma an kashe 'yan Arewa aƙalla mutum 15 zuwa 20. Kuma kun san wani abu mamaki ne? Dukka waɗannan rikice-rikice ya faru ne a lokacin da Tinubu yake a matsayin gwamnan Legas. Kuma wannan ƙungiya ƙungiya ce ta ƙabilarsa ta Yarbawa. To kaga kenan idan za a yi amfani da ta'addancin da wata ƙabila ta yi a shekarun baya a tarihi a hukunta wanda suke a yanzu, shi kan kansa Tinubun ma da shi Sheikh Jingir ɗin a koda yaushe ke karewa ba abin yarda ba ne. Tunda ma a lokacin da wancan rikicin yake faruwa shi yake da wuƙa da naman da zai tsawatar a daina kashe 'yan Arewa. Amma hakan bai yi ba. Sai sama wasu a social media sun ɗau zafi sosai har ya so ya wuce gona da iri ma akan martanin da suka yi wa Sheikh Jingir ɗin.
Na rantse muku da Allah, nan gaba duk wani dattijon da bai riƙe girmansa ba, duk wani dattijon da kansa ya sani da iyalansa, baya kishin arewa, baya kishin ƙasarsa, baya kishin al'umman musulmin da ke arewa, ya je ya ɗauko mana mutum, na rantse da girman Allah, idan ba dare za a bi a sauke masa kai ba, Allah tsina albarka. Wannan abin ya isa, wannan abin ya ishe mu, ya ishe mu haka. Kun cuce mu, kun cutar da rayuwar mu. Allah ya tsine muku, Allah ya isan mu wallahi. Jama'a, wa'annan su ne dattijawan arewa? Wa'annan su ne malaman arewa? Wa'annan su ne wa'anda za su dinga faɗa muna ji? Ba su da wata abu in banda kawai su gyara kansu miya. Ba su da aiki, sun akan biyan buƙatar su sun ba da jinin kowa, sun ba da jinin a kashe kowa. A lokacin da 'yan Boko Haram suke cin gaba da kashe mutane a arewa, a lokacin da 'yan kidnapping suke fatattakan mutane a arewa, a lokacin da baka isa ka riƙe waya a hannunka ka yi yawo a cikin ƙasar ka ba, a lokacin da baka isa ka ci gaba da harkokinka a anguwa ba, a wannan lokacin za su dinga fitowa wai har suna cewa wai wani kafiri ne. Kai yanzu, kai Yahaya Jingir, idan kana da hankali, ka isa ka dubi idan 'yan arewa ka cewa wai wani ya ɗauko kafirai, ya ɗauko kafiri wanda ya kai Sardauna? Eh, to shi Sardauna suka kashe, kai kuma arewan aka haɗa baki da kai aka kashe arewan. Kai arewan aka kashe, aka haɗa baki aka kashe arewan, saboda ba ƴan uwanka aka kashe ba, ba danginka aka sa a cikin talauci ba, hankalinka kwance, saboda an tanada maka sukurutai a gidanka, shikenan. Saboda wani ya ɗauko hanyar da kuka ɗauko, hanyar da kuka cuci mutane, hanyar da kuka yaudari ƴan arewa, shine za ku zo ku dinga kafa mumbari kuna tsine masa albarka. Akwai tsinannun mutane wulakantattu irin ku, akwai wulakantattu tsinannu irin ku ƴan arewa, irin ku manyan arewa. A hakan kuke tunanin cewa za mu bi ku? Ka zo kana wani magana, to ba gwara arnan ba ma akan Tinubu? Gaya mana, Tinubu mun taɓa kallo ya karanta daga Sabbi zuwa Nasi? Mun taɓa gani? Mun taɓa gani ya karanta? Ko kuma mun taɓa? Wallahi Tinubu ko iqama ya tada maka iqama daidai, wallahi bai isa ba. To ba gwara ma wanda asalin arnan ba ne, barantana asalin wanda ya shiga rigar musuluncin yake yaudarar mu, ba gwara shi ba? Ba ku da aiki tun da kuka zo kuka ba mu Tinubu, kuka zo kuka ba mu Buhari, kuka zo kuka ba mu Tinubu, babu wani ci gaba a arewa, babu wani abin da ya sauƙi a arewa. Amma ko zama ba za ku yi tunani ba, ku kuke tunanin za mu bi ku a haka? Wallahi, wallahi ta riga ta kare muku.
Wallahi ta riga ta ƙare muku. Babu wani ɗan iskan wani mai farin gemu, babu wani wulaƙantaccen tsoho da Allah ya tsine masa albarka wanda baya kishin arewa, baya kishin yan arewa, baya kishin al'umma arewa. In dai zai samu ya yarda a kashe kowa, ya fito ya ce mana ga wanda za a bugo kuma ga wanda za a zaɓa mu rage masa kafa. Wallahi ba security aka baka ba, in bataliyan sojojin Najeriya aka ajiye maka, wallahi sai shiga talakawa ya gagare ka. Dan girman Allah ku bar mana arewa mu ta zauna lafiya. Dan girman Allah ku bar mana arewa ta zauna lafiya kamar yadda muke gani a makotanmu. Ba ku da aiki, in dai harkan a baku a jihu ne, kun yadda a kashe kowa. Me amfanin ku? Me amfanin karatun ku? Me amfanin ku? Me amfanin malaman ku? Me amfanin ku? Me amfanin ku zama a cikin mu ma? Wallahi azin da zama a cikin mu gwara a ce babu ku a rayuwa. Kun zo kun hana gabar, kun hana kudu, kun hana arewa, babu wani sauƙi. A hakan ku zo ku dinga tallata mana mutanen da su da guba duk ɗaya a rayuwarsu. Allah ya tsine muku albarka. Da matsayin ku ne manya, kun zo kun hana a zo a haɗa kai, kun hana a zauna lafiya, kun hana ɗan arewa ci gaba, kun hana karatu, kun hana duk wani abu na ci gaba a arewa, kun zo kun hana shi. Kuma a hakan ku zo wai dan wani ya ɗauko hanyar da kuka ɗauko kuka yaudari 'yan ƙasa, kuka yaudari talakawa, ku zo ku dinga hoton shi kuna cewa ya ɗauko arne. Ba gwara arnan ba akan Tinubu? Ba gwara arnan ba akan Tinubu? Yanzu Tinubu da ya hau, gaya mana me ya mana sauƙi, me aka yi mana maganin sa? Sauƙin bandit muka samu, ko sauƙin rayuwa muka samu, ko sauƙin tsadan mai muka samu, ko kuma safari muka samu, ko kuma sauƙin yan Boko Haram muka samu? Mu komi sai dai mu gani a makota, komi sai dai mu gani a makota. Wai kuma a hakan ku za mu dinga bi saboda ku wulakantattu ne, furfurar ku furfurar banza ce, girman ku girman banza ne. A hakan wai ku muke gani za mu dinga bin ku, banzaye wulakantattu kawai. Wallahi an yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku, an yi huɗu, wallahi ba za mu sake da'ai na biyar ba, kuma za mu ba ku mamaki. Wallahi duk wanda ya fito ya ce mana ga wani ko kuma ya kawo wani da sunan wai mu zaɓe shi a lokacin da arewa duk wani ci gaba sai dai mu gan shi a kudu, amma mu an bar mu a kashe-kashe da yaƙe-yaƙe da faɗan dabanci da turo mana ƙwaya da rashin kwanciyar hankali. Na rantse da girman Allah sai mun tashi tsaye a kansa. Wallahi sai mun yaƙe sa kamar yadda za mu yaƙi maƙiyanmu, saboda ku manya-manyan maƙiyanmu ne, azzalumai kawai. An gaya muku irin da ne? An gaya muku tunaninmu na yanzu irin da ne? Wai a hakan wayannan su ne masu kiran ƙala Allahu ƙala Rasulullahi. Kwata-kwata matsayin addinin musuluncin da matsayin kira a zuwa haɗa kai da matsayin komai kun riga kun barranta, kun yi komai. Yanzu me muka samu a mulkin Tinubu? Me muka samu a mulkin Buhari? Me muka samu? Duk ku kuka jawo mana, saboda ku kuna zaune lafiya, saboda ba dangin ku ake kashewa ba, ba ƴan ƙasar ku ake kashewa ba. Ai ko banza za ku yi kishin yaran ku, idan ba ku kishin addinin musuluncin za ku yi kishin ƙasar ku ai. Amma banda ku manyan a haka kun zo kuma kuna so ku ɗaura mu a hakan, mu ne za mu kawo canji. Na rantse da Allah sai mun kawo ƙarshen ku. Na rantse da Allah sai mun kawo ƙarshen zaluncin ku. Na rantse da girman Allah sai arewa ta zauna lafiya, ko da ranku ko ba ranku. Wallahi in za mu rasa rayuwarmu, in za mu rasa kiranmu, akan dai mu bari arewa ta dinga tafiya a ginin da kuka ajiye ta, wallahi sai mun yi bakin iya faman mu. Azzalumai kawai. Me amfanin ku a haka? Ku ne jagorori. Allah tsine muku albarka, Allah ya wadaran da ku. Wallahi an yi walƙiya.
To Allah ya kyauta, Ali Suwaga ka yi zafi da yawa. To mecece alakar Sambo Yusuf Rigacikun ɗin ne kan ma da Peter Obi? Ba wai wata alaka ce ta musamman a tsakaninsu ba, a'a, alaka ce dai da ka sani ta ɗan siyasa da kuma neman jama'a. Duk inda aka ce mutum yana da jama'a, to ɗan siyasa ba zai ƙasa a gwiwa ba wajen ƙulla alaka da shi. Wannan dalili ya sa ma Peter Obin a watannin baya ya kai wa Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun ziyarar ta'aziyya lokacin da Allah ya yi wa ɗansa rasuwa Awwal. A wannan ziyarar tasa har ya leƙa azuzuwa da kuma makarantar da ake koyar da yara. A nan ne fa ya yi alkawarin yin ma Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun ɗin goma ta arziki, kuma ya cika alkawarinsa kamar yadda a wannan zuwa da suka yi na biyun nan Sheikh Yusuf Sambo ya bayyana da bakinsa.
Da girma His Excellency Peter Obi, ɗaya daga cikin 'yan takarar shugaban ƙasa a tarayyar Najeriya baki ɗaya. A lokacin da ɗana ya rasu, Muhammad Awwal, ya zo ya yi mun ta'aziyyar rasuwar Awwal. Bayan da ya yi ta'aziyya, sai sha'awa yadda ya ga ginin makaranta a ƙofar gidan nan. Ya ji daɗi ƙwarai, kuma ya yi bayani cewa babu abin da yake ɗaukaka al'umma in ba ilimi ba. Akan wannan dalili, a wancan lokaci ya yi alkawari cewa zai ba wannan makaranta gudunmawa don gina wannan makaranta da ci gabanta. Kuma gashi Allah mai girma da ɗaukaka ya nufa His Excellency Mai Girma Peter Obi ya sake dawowa don ya cika wannan alkawari da ya yi, kuma ya sake duba ɗalibai. Kuma alhamdulillahi, yanzu maganan da ake ciki, da ya zo, gudunmawa da ya alkawarin zai bayar don ci gaba da ginin wannan makaranta da ainihin ɗaukan nauyin malamai da faɗaɗa ta, ya ba da gudunmawa don ci gaba da ginin wannan makaranta. Ban ji kun yi kabbara ba. Amin, amin, amin. Bayan wannan ya ce kuma wannan zuwan nashi ba shi ba ne na ƙarshe, zai ci gaba da zuwa yana leƙo wannan makaranta, yana duba yanayinta, kuma yana ci gaba da taimakawa. Akan wannan muke nuna mashi jin daɗinmu da godiyanmu akan wannan visiting da ya yi da na farko da kuma wannan second one ɗin da ya yi. Muna mashi fatan alkhairi, Allah ya ƙara mai gudunmawa, Allah ya ƙara mai jagora. Kuma a cikin bayanan da muka yi a falo, Najeriya ƙasa ɗaya ce dunƙulalliya, shi yasa ma ake mata laƙabi da One Nation, One Destiny, ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. Allah ne ya haɗa mu gaba ɗaya a nau'ukan yare daban-daban, ƙabilu daban-daban, kuma Allah ya yi wasu daga cikinmu musulmi, wasu kuma Allah ya ƙaddara suna gudanar da addinin Kiristiyaniti. Idan da Allah ya ga dama, sai ya yi mu al'umma guda, addini ɗaya. To amma sai Allah ya faɗaɗa ƙasar, kuma ya yi ƙabilu daban-daban, kuma aka samu bambance-bambance na fahimtar addini daban-daban. Fatanmu Allah mai girma da ɗaukaka ya ba mu jagora wanda zai zama ya dunƙule kan ƙasar nan gaba ɗaya. Domin tafiyanmu a dunƙule da aikinmu gaba ɗaya da tafiyanmu tare, to shi ne albarkar ƙasar da ci gaban ƙasar. Mu 'yan arewa akwai abin da muke fa'idanta da shi daga kudu, su ma 'yan kudu akwai abin da suke fa'idanta da shi daga nan arewacin Najeriya. Don muka yi kuskure muka bari aka kawo yaƙe-yaƙe da rabe-rabe a ƙasar, to sai a jefa mu cikin yaƙi. Wa'inda za su haddasa yaƙin su ne kuma za su ci gaba da ba ɓangarori makamai, mai ta kashe junanmu a daidai lokacin, kuma su zo suna ɗibar arzikin ƙasanmu, su ebe mana man fetur, su ebe mana gold, su ebe mana duwatsunmu, su ebe uranium namu, duk wani abu wanda yake mai amfani su kwashe su tafi da shi.